Mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gaya, Ajingi da Albasu, Honorable Dr. Ghali Mustapha Tijjani da ke jihar Kano. A satin da ya gabata ya samu halartar taro na musamman na yaye sabbin sojoji da suka fito daga yankin nasa, inda ya shaida musu irin gudunmawar da ya bayar da kuma irin manufofin ainihin wannan wakilci nasa na ganin cewa ya samo wa matasa aikin ainihin gwamnatin tarayya da sauransu, inda kuma ya kira na musamman gare su akan su zama jakadu na musamman da za su zama abin alfahari ga al'umman wannan yanki na Gaya, Ajingi da kuma Albasu. Mai girma ɗan majalisar dai a koda yaushe yana faɗa tun lokacin yaƙin neman zaɓe, babban ƙudurinsa shine ya ga rayuwar matasa tana samun ci gaba, inda kuma ya ƙara jinjina ga mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine jagoran Kwankwasiyya a faɗin Najeriya, da kuma mai girma His Excellency Abba Kabir Yusuf bisa irin gudunmuwar da yake ba matasa na tura su ƙasashen waje su yi karatu da kuma taimaka musu a nan gida Najeriya. Tabbas wannan ɗan majalisa ya kasance jajirtacce, mai ilimi, kuma wanda ya san makamar aiki, wanda kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon hotonsa a lokacin da ya samu kai wannan ziyara domin taya waɗannan yara suka samu wannan aiki na soja murna da kuma musu fatan alkhairi. Me naku ra'ayi a kai, musamman ga irin wannan ƙoƙari da wannan ɗan majalisa ke yi na ganin cewa ya taimaki al'umman yankinsa?